بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, kamar da a gani a rubuce, za mu tattauna ne akan magana abin da ya shafi barace-barace ko roƙo. In aka ce bara ko aka ce roƙo, duka abu ɗaya ne. Bambancinsu kawai shine ita bara, mutum zai zo ya kwantar da kai ya ce a taimake shi don Allah, don Annabi, ko ya faɗi wata larura tashi. Shi kuma roƙo, mutum ne wanda zai zo ya ziga ka ko da kiɗa ko da busa ko da goge ko da duk wani abu da zai zo ya ziga ka ya kambama ka domin ka ɗauki abinka ka bashi. Amma duka abu ɗaya ne, duka dai neman wani abu a gurin wani. Don haka duka bara ce kuma duka roƙo ne, duk abu ɗaya ne. Amma shi roƙo akan yi gadonsa, a ce iyaye da kakannin wane maroƙa ne, amma ita bara ba a gadonta. Ita bara ta kasu kashi biyu. Akwai bara ta larura, mutum ya shiga wani hali na damuwa, na takura, na talauci, na rashi, sai ya je ya bara domin a taimake shi. Akwai kuma bara ta mutuwar zuciya. Mutum Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi ƙarfi, amma saboda mutuwar zuciya ko kuma saboda girman kai ba zai iya tashi ya sa ƙarfinsa ko ya sa hikimarsa ko basirarsa da Allah ya ba shi ya je ya nema ba, sai ya je yana tambayar a taimake shi. To duka wayannan abubuwa idan muka duba, akwai inda suke zama halal, akwai inda suke zama haramun. To abin da ya sa ɗauko wannan maganar, saboda wani abu da yake faruwa yanzu, kullum gwamnati tana ƙoƙarin faɗa da barace-barace da ake yi a titina da sauran abubuwa makamantan haka, wanda ta wani ɓangaren tana da gaskiya, domin yin bara a titina yakan sa wato baƙi da suke shigowa su ringa wa mutane kallo na ƙasƙanci. Ta wani ɓangaren ba ta da gaskiya, domin abin da ke kawo barar shine rashin taimakawa waɗanda ya kamata su yi bara ɗin. Sannan waɗanda ya kamata ya zama wato an wadata su, to wannan kuɗin da za a wadata su da shi wasu tsirari sun kwashe, sai aka ban mutane a tsiyace, shi sa suke yin bara ɗin. To da haka nake son in bayani akan ita kanta barar da kuma kashe-kashenta. Bara ko roƙo akwai na wajibi, akwai na sunna, akwai na mustahabi, akwai na makaruhi, akwai na halal, akwai kuma na haramun. Abin da yasa na kakkasa wannan shine, a roƙo shine akwai na wajibi, shine roƙon Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan roƙon Allah wajibi ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duka Allah yana umarni a roƙe shi zai amsa. A hadisi Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man la yas'alullaha yaghdibu alaihi. Duk wanda ma baya roƙon Allah, to Allah sai ya fushi da shi. Kaga kenan ashe wajibi ne ka roƙi Allah. Shi yasa za mu ga duk musulmi kullun yana roƙon Allah. Domin duk musulmi kullun koda baya zama ya wurdi ko ya lazimi ko ya fidda wani adadi da zai roƙi Allah, to Allah kalle yana karanta Fatiha so 7 a cikin salloli na farilla. To inda ku za karanta Fatiha, to a ciki ka roƙi Allah ihdinas siratal mustaqim. Naka roƙo na Allah wannan wajibi ne. Wani mai waƙa yana cewa a wallahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yaghdibu. Allah tabaraka wa ta'ala yana fushi idan baka roƙonsa, idan ka bar roƙonsa sai ya fushi da kai. Amma shi kuma ɗan adam a lokacin da kake roƙonsa shi kuma sai ya fushi. Don haka roƙon Allah wajibi ne. Roƙon Allah na biyu shine na sunna. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance komai nasa Allah yake roƙa. Yana cewa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta ta taso manzon Allah yakan yi addu'an nan ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu, yana maimaita ta so 100. Wanda dukkaninmu wannan idan muka riƙe sunna ce ta manzon Allah, idan buƙata ta taso ma mu dage mu ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ga irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da aka fito yaƙin Badar ya ɗaga hannu yana roƙon Allah.
Har mayafinsa yana sauka. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ka gaya mana cewa Allah ya maka bushara muna da nasara. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Abubakar, gaskiya ne, Allah ya tabbatar min da wannan, amma dole mu roki Allah, domin ya Abubakar, ni na san Allah, idan Allah ya ga dama sai sa duk a kashe mu mu shiga aljanna, nan ma nasara ce. Amma mu nasarar da muke nema shine Allah ba mu galaba akan kafirai, musulunci ya ɗaukaka. Amma annabi yake ɗaga hannu yake cewa, ya Allah, ga mu nan mun zo, idan aka kashe wa'annan ba wanda za su bauta maka a bayan ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala kuma musulmi nasara. Don haka yin addu'a koyi ne da manzon Allah. Shi ko koyi da manzon Allah shine bin sunnan manzon Allah. Don haka wannan roƙo ko kuma bara ga Allah Tabaraka wa ta'ala sunna ne, domin kai koyi da manzon Allah. Akwai roƙo na uku, shine na halal, shine mutum ya shiga cikin damuwa ya roƙi wani Allah. Amma ta yaya? Bambancin inda zai iya zama haramun ko ya zama kafirci ko ya zama shirka, inda za ka kula ɗakinka ka ɗaga hannu kana kiran sunan wani bawan Allah ya taimake ka ba tare da yana gurin ba, to kana halartowa cewa zai maka wani tasiri kamar yadda Allah zai maka tasiri in ka roƙe shi a cikin ɗaki, yana nan tare da kai, yana jinka, yana ganin ka. Ka ƙaddara shi ma akwai wani bawa na Allah ko mutum ko aljani da kana cikin ɗaki zaka kira shi zai maka wani agaji, to wannan kaɗa'an shirka ne kuma haramun ne. Amma abin da ake nufi shine ka je ka roƙi wani abin halitta, ka tattaka ka je gurinsa, wane ba ni da kuɗi ka taimake ni, wane ban da lafiya taimaka ka sai min magani, wane ina cikin damuwa taimaka ka yi min kaza, wane ya sa ni a gaba ya kai ni guri kaza na 'yan sanda ka taimaka ka sa baki. To wannan neman taimakon ko barar wannan halal ne, shari'a ta yarda da shi. Amma inda yake zama kuma haramun shine mutumin da yake da hali, yake da kuɗi, yake da komai na rayuwa, amma sai ɗauki wannan roƙon ko wannan barar ta zama ita ce sana'arsa. Gashi ya yi kuɗi, yana da kuɗi, yana da kuɗi da zai buƙata, amma ya zama ya mai da abin sana'a, zai ringa zuwa yana neman taimako ko yana bara gurin mutane. To wannan kaɗan haramun yake ci. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa yana cewa duk wanda yake yin roƙo ko yake yin bara alhalin yana da shi, ko kuma a lokacin da ka matsu sai kai roƙo ko kai bara sai aka baka, da ka wadatu sai kuma ka ci gaba da yin bara don ka tara, to Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mai yin wannan ran tashin alkiyama zai tashi fuskarsa babu komai, duk ya cinye naman fuskarsa, zai tashi a kwarangwal. To kaga wannan kadan Annabi yana nuna mana cewa haramun ne. Wanda kuma yake ya halatta shine wato wanda yake misali ya zama makaruhi, shine kai ne kana da kuɗi kana da hali, amma sai kaga wanda ya fi ka kuɗi. Misali ka mallaki naira 100,000 a rayuwarka, kana da daidai gwargwado, kana ci, kana sha, kana sutura, kana komai, sai ka ga wani ɗan uwanka ko wani abokinka wanda ya fi ka kuɗi, ƙila ya mallaki miliyan 1 ko miliyan 10, sai ka je gurinsa ya taimake ka. To wannan ba za a ce haramun ba ne, sai dai a ce makaruhi ne. Domin da za ka haƙura ka wadatu da abin da Allah ya baka, wannan shine yafi, kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wanda kuma shine abin da ake so. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa babu wani arziki da ya kai alqana'atu, wadatar zuci. Wadatar zuci shine abin da Allah ya baka ka ji ka wadatu, ka isu da shi, ka haƙura da shi, baka hangen na wani. To don haka wannan abu ne wanda yake makaruhi, idan ka yi shi ba za a ce ka aikata zunubi ba, ba za a ce kuma wato ka wannan ba. Sannan akwai wanda yake kuma na larura, shine kana da kuɗi, kana da hali, ƙila ma kai mai kuɗi ne a garinku, sai kai tafiya sai ka je wani gari, inda ka je garin nan kuma sai ka wayi gari baka da shi, ƙila baka da abin da zaka ci, ƙila baka da komai. In a wannan zamanin ne sai mace kuma ƙila baka da kuɗi a akawun da zaka je ATM ko POS ka je ka cira. To wannan tunda larura ne, to nan ma ya halatta ka je ka nemi taimako a taimake ka, ko kai bara a baka, ko kai roƙo a baka. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ji a cikin Alƙur'ani yana yawan maganar wabnis sabili, wabnis sabili, wabnis sabili, wa ati dhil qurba haqqahu wal miskin wabnis sabili wa la tubdhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Ma'ana in dai ka je gari ya zama baka da kowa, to babu laifi ka nemi taimako a taimake ka, wanda haƙƙi ne ma akan musulmi su taimake ka ɗin. Amma daga ran da ka samu abin da zai ishe ka kuma, to shikenan Wato ya zama an haramta maka wannan roƙo ɗin. Don haka za ka ga a rubutun da aka yi a sama aka ce in dai akwai imani a guri, to dole ne kuma a samu mabarata. Abin da yasa na faɗi wannan kalma shine ba kowa ne zai fahimci me nake nufi ba. Abin da yake kawo wato roƙo da bara shine idan mutum ya roƙa aka bashi. Al'ada ta ɗan adam, dukkan mu haka muke. Duk inda ka je yau ka samu, to insha Allah gobe sai ka koma. Za ka ga mutum ko da wata sana'a yake yi mara kyau, to in wannan sana'a ya zama tana bashi abin da yake biyan buƙatarsa, to yana da wahala ya rabu da ita. Da yawa masu miyagun ayyuka irin na wato sata ko fashi ko wasu abubuwa makamantan irin wannan, za ka samu sun san abin ba shi da kyau, sun san abu ne wanda yake bai da amfani, amma sakamakon sun yi sun samu sun ji daɗi, gobe sai su koma. Sai ga mutum yana cewa zai daina, zai daina, wani har ya mutu ƙarshe ba zai iya dainawa ba. To al'ada ce ta ɗan adam, duk inda zai je a bashi zai je a ƙara bashi. Saboda haka duk inda aka ce ko akwai imani, to za ka ga da an zo an ce dan Allah dan annabi, sai ga mutum ya bayar. To sai ga ɗan adam kuma yana ta yi. Idan muka duba za mu ga akwai ƙasashe ma da suka ci gaba, misali yanzu kamar irin su Saudiya, ƙasashe da suke da wadata daidai gwargwado kuma suna ƙoƙari wajen taimakawa, musamman wajen ciyarwa. Amma duk da haka in ka je ƙasar za ka ga akwai mutanenmu da ba su da sana'a sai bara. Wasu ma suna maƙale hannu ko su maƙale ƙafa a zuwa suna kasassu ne domin su je a taimake su. To me yasa? Saboda me? Tunda za su samu to ku za su yi. Amma idan ka je ƙasashen da babu imani, babu tausayi, sai a ringa cewa ai su ba sa bara, ba sa waye, mutane sun kasa fahimta. A'a, ai su babu tausayin ne, babu imanin da in ka taimako za a baka. Yanzu ka je wata ƙasar, a ce akwai wata ƙasa da ake ba mu labari cikin manya-manyan ƙasashen duniya, wanda idan na faɗe ta kowa ya santa, tana daga cikin manya-manyan wanda suke faɗa a ji a duniya. An ce mutanen ƙasar kashi 80 cikin 100 ma ba sa kowane addini, kawai pagan ne, kawai zama gari banza ne, kawai yan iska ne. Saboda haka kashi 15 ne a ciki ake samun musulmi, a samu kirista, a samu masu addinin Buda, a samu masu addinin gargajiya. To wa'annan me za ka je ka ce su taimake ka, su taimake ka? Idan ka je kana neman taimako, ko kallon ka wani ba zai ba. Mutum ne ya shiga gidansa ya kulle, in ka fito ka ce mishi ma sannu ma, wani ma zai kai ƙara ce ka dame shi. Akwai mutumin da aka ce ma akan yana zuwa yana gaida makocinsa ya kai shi ƙara ce ya dame shi, ina ruwan shi da shi, me yasa zai ringa gaishe shi? A ƙasar akwai wanda aka taɓa samu a gidansa ya mutu ba mata ba ɗa, sai da ya wata da watanni ya riɓe akan kujera, aka je aka samu gawarsa. Saboda mai ƙasa ce wadda ba imani, ba ruwan kowa da kowa. Mu nan fa ko da shadda kasa ta bugu mai tsada, ga hula ga komai, ko mace ta fito da kaya da kamala, wallahi akwai inda in ta je ta ce a taimake ta sai an taimake ta, saboda mai akwai tausayi, akwai imani. Don haka in dai har akwai wani tausayin, akwai imani, to lalle idan ko mutum ya nemi taimako sai an taimake shi. Don haka idan za a dinga ba da misali da cewa ƙasashen duniya ai ba sa bara ba sa kaza, to a daina ba da misali da ƙasashen da babu imani a ciki, babu tausayi, babu musulunci. Amma matuƙar akwai musulunci akwai imani, to lalle in an roƙa za a bayar. Akwai waɗanda kuma wato ya kamata a taimake su ɗin. Misali akwai wanda suke suna da nakasa a jikinsu, ba za su iya sana'a ba, ko makanta ko gurgunta ko me. Duk da cewa in so samu ne shi addinin musulunci ya fi son ɗan adam ya dogara da kansa. Dan mun gani a hadisi annabi alaihi salatu wasalam sahabbai yana umartar su da su je su kama sana'a. Wani ma da ya zo ya nemi taimako, annabi ba shi gatari ya ce ka je ka saro ice ka je ka siyar. Kuma mutumin nan ya ci gaba da ya kuma ƙarshe ya wadatu har ma yana taimakon wa'insu. Na haka ita bara gaba ɗaya addinin musulunci bai nuna cewa musulmi ya zama wato zuciyarsa ta mutu yana bara ba. Hatta bara da ake ta almajirai ai ba ana yi ne dan ana so ba. A in so samu ne ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, to haɗa shi da abincinsa ko kuɗin abincinsa, ko ka danƙa wa malami ka ce ga kuɗin abincin wani. Ta amma sakamakon rashi da talauci da ƙunci da wasu suke ciki ba za su iya ba, amma dai waɗansu suna yin haka. To don haka idan mutum ya zama akwai larura, in ya bara ya ce a taimake shi sai a taimake shi. Amma dai abin da ba a so shine mutum ya mai da abin sana'a, wannan yana zama haramun, ko mutum ya zama ya cuci kansa ran tashin alƙiyama kuma zai samu mummunan sakamako sakamakon wannan kaskanci da ya mai da kansa a ciki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga barace-barace da roƙon wa'insu. Allah ka wadata mu da wadatar ka, Allah ka sa mu dogara da kanmu da sana'o'in kanmu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma dai babban abin da yake kawo bara shine ƙasar da ya zama ba ta iya taimakawa 'yan ƙasarta akan abin da wato ainihin za su ci, za su sha, za su yi sutura, to nan dole ne su tsinci kansu a cikin barace-barace. Muna roƙon Allah ya ba wa shugabanninmu iko da damar sauke nauyin da yake kansu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.